أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa cikin zangon wannan shiri na tambayoyi da amsoshinsu tare da babban malaminmu Sheikh Idris Yunus. Muna malam barka da zuwa kuma muna malam addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Insha Allah za mu shiga cikin tambayoyi saboda akwai tambayoyi da yawa, duba da jiya ba mu samu mu yi wannan shiri ba. Mai tambaya na farko malam ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shayarwa wanda ta gama shayarwa kafin wani Ramadan kuma ta samu ciki. To ga wancan Ramadan ɗin bata biya ba, ga wannan kuma Ramadan ya same ta kuma da ciki. Kuma ba za ta yi ma azumi na wannan Ramadan ɗin ba saboda cikin. To yaya hukuncin wancan azumin da kuma wannan gabaki ɗaya?
To, abin da yake a musulunci ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir rahim. Ita mace mai shayarwa ko kuma mace da take da ciki, ita shari'a ta ba ta dama idan tsoron cikin ya sa ba za ta iya azumi ba, saboda wala Allah in ta yi azumi cikin zai wahal da ita, ko kuma ɗan da ke cikin cikin zai shiga cikin wahala, ko kuma a'a tana shayarwa, shayarwan zai sa yaron in ta yi azumi ba zai samu nonon da zai tsotsa ba.
Na'am. Na'am.
To kaga wani irin sacrifice ne za a ce za a yi saboda wannan yaron ya samu rayuwa da sauransu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To shari'a ta ce ba za su yi azumi ba, suna da damar su aji, amma ba wai azumin har abada ba.
Na'am.
Suka aje azumin sai bayan sallah idan Allah Ubangiji ya hore suka samu lokaci sai su rama.
Mm.
To wannan iddatu min ayyamin ukhra da ake ta maganganu, wa'annan kwanukan nan dai daban. Ba ana nufin wai dole kwanukan ya zama yau ko gobe ba.
Mm. Mm.
Kan nan idan ba akwai uzuri kamar irin wannan matar, kaga ai ta yi ciki kuma ga wani cikin ya shiga ko kuma an samu wani matsala wanda ba za ta iya yin azumin ba kuma.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan babu matsala, za ta ajiye ne kuma kan nan Allah ya kai ta wani lokaci na gaba mai kyau da za ta rama mai azumin ta gabaki ɗaya.
Duka azumi. Na'am.
To kan nan malamai suka ce za ta ciyar. Wannan shine fatawar kusan ma jamhur na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wasallam.
Cewa duk lokacin da mace ta zama cewar ko namiji ya zama akwai azumi a kansa bai rama ba har aka shiga wani azumi.
Azumi.
To idan akwai uzuri a gare shi kaga ai bai ma yi laifi ba, amma kuma zai ciyar.
Na'am. Na'am.
Amma idan babu uzuri suna kallon ya ma yi laifin.
Na'am.
Amma idan akwai uzuri irin wannan to zai ciyar, amma shi ma ciyarwar ba akan wajabci yake ba.
Mm.
Sai dai ba su sahabban sun ba da fatawa a kai, to kuma ana kanta.
Na'am.
Amma kuma su ma ba su nuna cewa wanda bai ciyar ɗin ba ya yi laifi.
Mm.
Da haka duk ranar da za ta rama sai ta ciyar da miskini guda na da mudun nabi kenan na abinci sai ta ɗauka ta bayar.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne ya fi dacewa.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To masha Allah malam, maganan ciyar wannan ana cewa a ciyar a ciyar, yaya shin kwanon za ka dafa abinci plate ɗaya ne ka ba da ko kuma akwai wani adadin abinci da ake buƙata mutum ya dafa ya ba da?
Mudun nabi ne za ka ba mutum. Domin da ana maganar ciyarwa ba wai abinci za ka dafa ka bayar ba.
Na'am.
In akwai mudun nabi na shinkafa ka ɗauka ka ba mutum ai ya dafa zai samu rayuwa.
Na'am.
Idan akwai mudun nabi na hatsi ko kuma abin da ya kama da haka ko kuma na wake ko na fulawa ma wanda za a yi amfani da ita kuma a samu a ci.
Mm. Mm. Mm.
To wa'annan shi ne. To amma idan kuma aka samu wani irin yanayi wanda kake kallon su ita al'ummar ba ta da lokacin dafawa kamar goro ne aka samu kuma ko kuma tuzuru wanda bai da aure ko ya rabu da matarsa, idan ka ba shi abinci ma ɗanye kuma gashi yana nan a miskini ko kuma fakiri wanda za a bayar ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Eh, na'am. Mm.
To kaga irin wannan sai a dafa sai a bashi.
Na'am.
Shi ma ya halatta.
Amma in za a dafa sai lalle sai ya kai mudunnabi kenan.
A to ai abin da yake faruwa shine ba dole ba ne ya kai mudun nabi.
Na'am.
Domin duk mutumin da ya ce dafa abinci zai yi ya bayar, to in ka tsaya ka duba abubuwan da ya samar ya wuce ma wannan na mudun nabi ɗin.
Mudunnabi.
Da haka babu laifi a dafa an sawwaƙe masa sai a bashi.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah. A kan dai maganar ciyarwan, ka yi magana akan miskini. Shin Dole sai ka nema wanda ba yi da abin da zai ciyar da kansa ne, ko kuma misali kamar yadda muke zama akwai masu shago a kusa da mu ko wani masu ɗinkin takalmi ko wasu dai masu ƙananan sana'o'i na hannu. Za ka iya ɗiban ka dafa abincin nan ka ba ɗaya daga cikinsu, ko kuma lalle sai ka nema wanda ba yi da abin da zai ciyar da kansa ne?
Eh, ai da ba cewa aka yi ka ɗauka ka ba wanda yake da shi ba. Ai ba cewa aka yi ka yi kyauta ba.
Na'am.
Wannan sadaka ce. Domin ita kuma sadaka tana da yanda ake bayar da ita. Kuma irin wannan za ka ba wanda suke da buƙatar ta.
Na'am.
Ka samu mutumin da yake faƙiri ko kuma mutumin da yake miskini.
Na'am.
To miskini ne mutane ba sa kallon fassararta. Manzon Allah ya faɗa yake cewa ai ba miskini ba ne wanda yake ta kewaye a kanku ana ba shi loma ɗaya loma biyu yana ci. A'a, shi miskini wanda bai samu wata wadata da ta ishe shi ba.
Na'am.
Don haka a miskini ana samun ma'aikaci. Mutum na aiki yana kuma ɗauka albashi amma ya shiga cikin masakin. Saboda wannan aikin da yake wala Allah kuɗin da ya samu ba zai ma iya ci da shi na kwana 10 ko kwana abin da ya ƙasa da haka ko sama da haka misali.
Shakka ba. Na'am.
To za ka zo ka tarar dole mu kira shi da suna miskini. Shi ne yana da wata wadata amma bata ishe shi ba.
Na'am.
Wanda a zahiri in ka kalle za gan shi ya sanya tufafi, ya wanke kayansa har ya yi guga, ya fito kuma ya iya turanci.
Na'am.
Yauwa to amma duk da wannan kuma bai fitar da shi daga cikin miskinai ɗin ba, tunda da ba shi da wata ghina wadda take tuguni ba shi da ita.
Miskini. Na'am.
To tunda duk mutumin da bai da wata gina da za ta ciyar da shi ya shiga cikin babin miskinai.
Na'am. Na'am.
Da haka za ka iya ɗauka ka ba irin wannan.
Na'am.
To haka duk irin waɗannan mutanen da aka same su ana iya ɗauka a ba su.
Na'am.
Wannan shari'a ta halatta.
To alhamdulillah. Mai tambaya na gaba yake cewa malam ya ce tambayan yau.
Bismillah.
Ya ce irin magani da ake sha na ƙarfi na maza da ake siyarwa haka maganin gargajiya na ma'aurata. To ya sha maganin, maganin bai aiki ba a wannan lokacin. Sai washe gari ranar da wuni ko da safe an lokacin da ake azumi, sai wannan lokacin ne wannan maganin ya fara aiki. To kuma gashi yana cikin wato buƙata na musamman a wannan lokaci, kuma gashi da kuma da yini ne na Ramadana. Ya ce to malam yanzu ya zai yi a cikin wannan hali?
Babu wani yanda zai haƙuri zai yi. Yanda zai ta haƙurin haka zai ta haƙuri tunda dama shi ya jawo wa kansa. Idan aka waye gari mutum a cikin watan Ramadana kuma ya ce zai samu magani da zai sanya ya samu ƙarfi na jima'i, to kaga ai ba sai an faɗa maka cewa wannan mutumin yana buƙatar taimako ba.
Na'am.
A rayuwa shine taimako na hankali da tunani kamar nashi ya ɗan yi ƙaranci. Domin watan Ramadana ne ɗan adam ba ma shi da ƙarfi, ba kuma ka cin abinci kowane lokaci, kuma ka je ka sha wani magani ba wanda abu ne. Dan ban hana shan maganin ba ga wanda dalilin shan maganin ya kama shi domin da shi da iyalinsa su samu su zauna mai lafiya.
Lafiya.
Wannan duk bai zama haramun ba idan maganin babu wani abubuwa na haramun a ciki. Ba haramun ba ne. To amma kuma ya zo cikin watan Ramadana ya sha kuma wannan abin ya tada, to kuma sai ya zo ya ce ya zai da azuminsa. Ba yanda zai da azuminsa sai dai ya haƙuri. A dai gaya masa ya ta haƙuri. Sai dai kawai idan dalili ya gani an ga wani dalili wanda wato zai iya halaka, to sai a kai shi asibiti.
Na'am.
Domin za a kai shi asibiti.
Sai dai a kai shi asibiti kenan. Ba za a bar shi dai.
Ya zo to ai in aka ce ya je ya yi mai ya yi da wa? Domin wato yawmin Ramadan.
Na'am.
To kuma ba za a zo a ce kuma ya karya azumin wata ba.
Eh.
To sai a kai shi asibiti.
Na'am.
A kai shi asibiti in akwai maganin da za a ba shi zai iya karya wannan mai shi azumin.
Shi abun azumin, na'am.
Domin a ba shi wani magani wanda zai samu mai sauƙi kan nan kuma bayan azumi sai ya rama.
Waraka. Na'am. Na'am.
Eh, da haka za a kai shi asibiti.
Na'am.
Amma ba za a bar shi kuma a ce wai dole ya je ya yi jima'i da matarsa ba.
Na'am.
Domin ita baya halatta ta yi jima'i.
Na'am.
Eh, tunda tana azumi.
Allah ya saka da alheri. Tunda tana azumi sai dai a kai shi asibiti.
Sai dai a kai shi asibiti.
To Allah ya sa mu dace. To mai tambaya ka ji amsa, sai kuma a daina indai a watan Ramadana ne mutum ya wannan a guje irin haka. Mai tambaya na gaba ya ce malam, wannan salati Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ake Allahumma salli ala Muhammad. Shin idan aka ce Allahumma salli ala Muhammad, shin mutum amin ne zai ce ko kuma zai ce sallallahu alaihi wasallam?
To in wa ya ce Allahumma salli ala Muhammad?
Kamar irin addu'a dai da ake yi a ce shi limami ko kuma mai addu'a yana Allahumma salli ala Muhammad.
To ai idan yana cewa Allahumma salli ala Muhammad, salati yake yi.
Na'am.
Ita kuma salati in ana yi, ai salatin ake yi. To shi kuma salati addu'a ce ake yin ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda ko addu'a ake da ita, ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita, ka ce amin.
Na'am.
Eh, Allah ya ansa.
Na'am.
Eh, duk da Allah ne ya umarni kuma Allah ne ya ce yana yi.
Na'am.
Kuma ita salatin annabi ai ba wai addu'a ce ta matsala ba.
Na'am.
Addu'a ce ta ibada wadda aka ɗora al'umma cewa sai sun yi ta. Mutum zai ce amin ne, amma ba za ka zo ka ce in ka ce sallallahu alaihi wasallam ba, kai ma salatin kai.
Na'am.
To naka ita aka salati ake yi, gara ka ce amin da ka ce sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Eh.
In aka ce Allahumma salli ala Muhammad sai mutum ya ce amin.
Ka ce amin mana. Eh, amin ko A ba za ka ce, in ka ce sallallahu kai ma salatin kake yi.
Amma kai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am, na'am.
Ina fata an fahimta. Duk da cewa bai haramta ga mai sallah shi ma ya salatin annabi ba, ko a wani bigiri ne a cikin sallarsa.
Na'am. Na'am.
Eh.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A malam mai tambaya na gaba yake cewa addu'a da ake yi na buɗe baki, wanda zai buɗe baki, shin addu'an ana yin sa ne kafin a yi buɗe bakin ko kuma ana yin sa ne bayan an yi buɗe baki?
Ai za ka ga addu'a guda biyu ce.
Mm.
Akwai wanda yake cewa Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afṭartu faghfir li ma qaddamtu ma akhartu.
Mm.
Kaga kana kallon addu'a ka san kafin cin abinci ne.
Na'am.
Kuma akwai zahaba zama wa bitalatul uruq wa sabatal ajr insha Allah, kaga addu'a ce bayan ka gama cin abinci.
Abinci.
To kaga abin ya fito a fili, duk da cewa ba wanda yake wajibi a ciki.
Na'am.
Babu kuma wanda za mu zo mu ce da ku ga wani sahihin hadisi ƙarara wanda ya tabbatar da su kamar da malamai suke faɗa.
Na'am.
To da haka kaga ba dole ba ne.
Na'am.
Bismillahi ta isa. Alhamdulillah kuma bayan ka gama cin me abinci kamar inda yake ma'arufi.
Abinci.
Wallahu a'lam.
To irin wato kamar yadda kafin a yi buɗe baki ga mutane suna ta addu'a a lokacin da aka kira sallah, bayi da wani gurbi mai ƙarfi kenan a cikin sunna.
Akwai gurbi na yin addu'a bayan kiran sallah.
Mm.
Magana ke cewa idan mutum sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka kira sallah mutum zai faɗa abin da mai kiran sallah yake faɗa, kalimatun kalima, kamar inda ya tabbata cikin hadisi.
Na'am.
Kan nan zai roƙa manzon Allah wasila, zai kuma yi wa manzon Allah salati, kan nan zai roƙi Allah abin da yake so.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zaka ce addu'a bainal adhan wal iqama la turad.
Na'am.
To kaga ba za a mayar da addu'a ba, kenan bigire ne na addu'a.
Na'am.
Amma ba wai mutum ya rinƙa addu'a abin nan ba. Wato shi a'a.
Ba. Na'am.
Idan kuma addu'a ce ta musamman, kaga an baka lokacin yin addu'a shine lokacin ashar, yani akhirin layl.
Na'am.
Kuma na san lokacin muke sahur dama. To wannan gaɓar aka ce wa bil ashari hum yastaghfirun.
Mm. Astaghfirullah. Na'am.
Wato gaba ce ta yin addu'a shine ƙarshen dare, lokacin da Allah ke saukowa sama'an mai duniya.
Mm. Na'am.
Allah ya yi kuwa ya ce wa yake da buƙata a biya masa, wa yake son kaza da kaza duk a yi masa. Wayannan bayani ya zo a cikin bayanai na hadisai da kuma bayanai na malamai sosai.
Na'am.
To da haka za ka yi, amma ba misali ka zo ka ce wa za ka yi addu'a wai saboda yau watan Ramadana ne za ka sha ruwa bari ka yi wata addu'a ta musamman, a'a, babu wannan bigiran addu'ar.
Mm. Za ka sha ruwa ka yi addu'a. Na'am. So dai
Babu, amma dai in ka yi addu'a wannan bigiran ta addu'a ce, amma ba wai don shan ruwa ba ne, yauwa.
dan wannan shan ruwan ba.
Addu'a ce mutum zai yi na an kira sallah kuma an idar da kiran sallah, ya faɗi duk abin da ladan ya faɗa, ya roƙa manzon Allah wasila, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatul qa'ima ati muhammadal wasilatul fadila wa ba'athu maqama mahmudan alladhi wa'atta.
Na'am.
Ka faɗi wannan, to kuma ka yi salatin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kuma sai ka roƙa kanka buƙatunka.
Na'am.
Duk buƙatar da ka roƙa da sa ran Allah zai amsa.
Masha Allah.
Eh.
To Allah ya sa mu dace. To malam, a kan addu'a, idan ana addu'a na alkunutu, ana cewa amin amin a bayan limami, an ɗaga hannu.
Mm.
Shin idan aka gama addu'a shafawa ake yi ko kuma za a sauke hannu ne kawai?
To akwai hadisai da suka zo da shafa addu'a wanda yana ganin akwai ruwayoyi da dama wanda suka zo, amma kowace ruwaya za ka tara tana da nata illar kamar inda malaman hadisi suka yi bayani. Dukkanin ruwayoyin da suka nuna cewa manzon Allah ya shafa bayan ya addu'a gaskiya dukkaninsu ma'alulai ne.
Mm.
Akwai wasu illoli da ke tattare da ruwayar.
Na'am.
Da haka amma abin da yake ma'arufi shine ɗaga hannu. Ana ɗaga hannu a yi addu'a.
Mm.
To wannan an tabbatar a hadisi na Anas Manzon Allah sallama ya ɗaga hannu a lokacin roƙon ruwa, ya ɗaga hannu yana cikin masallaci ma ya roƙi ruwa ya ɗaga hannu, kannan ya ɗaga hannu a bigire da dama yana yin addu'a.
Mm. Na'am.
Amma dai kuma a samu bayan addu'ar ya shafe, to gaskiya wannan ba aba ce wadda aka san da ita ba.
Ya shafe ta. Na'am.
Eh, ba ta tabbata ba kan gaskiya.
Wato shafewan dai gwara dai mutum ya sauke hannun shi kawai.
Eh, ya sauke ya fi alheri. In ya shafe ba zan ce ya yi laifi ba, amma dai babu bayani da ya nuna cewa ya shafe.
Mm.
Za a iya cewa ya aiki da hadisi da'ifi tunda dai aƙalla akwai me da'ifin hadisi a kai.
Akwai dai wani hadisi.
To kaga duk mutumin da ya aiki da wani hadisi ko da da'ifin hadisi ne, ai ba za ka kira shi jahili ba.
Na'am.
Sai dai ka ce ya yi aiki da hadisi mai rauni wanda bai kamata ya aiki da hadisi mai rauni ba.
Mai rauni. Musamman. Na'am.
An gane, amma dai yana da wani abin da wala Allah ya dogara da shi
Na'am.
ya aikata abin tunda ba kawai molanka ba ne.
Na'am.
Wala Allah ya ga hadisi amma ba su inganta ba.
Na'am.
Allah ya sa mu gane.
Amin, amin. Malam, wannan mai tambaya ta gaba ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya saka mana da aljanna. Ta ce ana ta magana akan mata cewa watan Ramadana wata ne na ibada, kada su duƙufa kawai a kicin su da dafa abinci. Ta ce to malam, in ba a dafa abincin ba, tunda aiki ne na wato ne kamar umarni, tunda tana ma wato mijinta ne, shi ma ibada ne. Ta ce to yanzu malam ta yi laifi kenan in kamar lokacin sallah ya yi ba ta yi sallah a kan lokaci ba saboda ta ɗora abinci a kicin ko wani abu makamancin haka. Ta ce ta yi laifi ne ko kuma babu laifi a hakan?
To na farko ban san me ake nufi da mace ba ta yi sallah a kan lokaci ba.
Mm.
Ita mace, kamar inda ya zo a hadisi na Abu Dawud ya mana nuni akan sallarta a gida ɗakinta ya fi a sallarta a cikin gidanta.
Mm.
Sallarta a cikin gida ma ya fi sallarta a masallaci.
Na'am.
To haka kenan mace an fi so ta yi sallah a gida.
Na'am.
To ita kuma mace kiran sallah baya zama sharaɗi da kuma dalilin da zai kawo ta ta zo masallaci.
Mm.
Sai dai idan ta buƙaci ta zo masallacin ne aka ce kada a hana ta zuwa.
Na'am.
Kamar inda ya tabbata wani a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, la tamnu ima Allahi masajidallahi, ko kuma idan mace ta nemi izinin ɗayanku akan za ta fita zuwa ga masallaci fala yamna'aha, duk wa'annan akwai ba za a hana ta ba.
Mm. Mm. Na'am.
Amma kuma ita yin sallarta a gida shine ya fi aula.
Yafi. Na'am.
To ita kuma duk da cewa as-salatu fi awwal waqtiha shine yafi zama aula, kamar inda ya zo a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud da sauransu.
Mm.
To amma mace tana da wato yalwa na lokaci.
Fiye da namiji kenan.
Eh, tana da yalwan lokaci. To ai tunda ita ba sai ta jam'i ba.
Mm.
Da haka mace tana iya zuwa tana kallon ku kuna jam'i ta ƙi bin ku kuma ba ta yi laifi ba. Kuma tana iya zuwa kafin ma ku yi jam'in ta yi. Kafin a yi sallah masallaci idan lokaci ya me ya riga ya kafin ku za ta iya sallarta.
Ya riga yayi. Na'am.
Kuma za ta iya barin sallarta har zuwa wani lokaci bayan kun idar ɗin.
Mm.
To shi yasa ko da tana azumi ita zuwa jam'i ba wajibi ba ne. Da haka mata su daina takura kansu cewa lallai sai sun zo me sallah na jam'i.
Jami'i.
Amma in za ta zo ɗin fa ni'ima yana da kyau, amma ba dole ba ne ta zo.
Mm. Wato idan dai aka kira sallah misali a masallaci, aka kira mu maza ne, ita za ta iya bari sai lokacin da ta ɗan kammala kanta, ta ɗan gama abubuwan da take yi sai ta yi sallah.
Maza aka kirawo. Eh, za ta iya zuwa, eh, ta ɗan eh, saboda akwai tausi'i da waƙat.
Na'am.
Shi alwaqtu wasi ai akwai wannan da aka bata.
Na'am. Na'am. Na yalwan lokaci.
Na yalwan lokaci.
Na'am.
An gane idan sallah azahar ne, kaga tun daga lokacin da aka ce rana ta ɗan gota tsakiya kenan an samu wannan zawalin na farko.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To kaga har lokacin da za inuwanta zai kusa kaiwa tsawonta duk lokaci ne na sallah azahar.
Mm. Na'am.
Ita kuma mace tana da wannan lokacin da za ta yi waɗannan salloli na azahar ɗin.
Na'am.
To da haka a daina ɗaukar mace ana ba ta hukunci na namiji akan al'amari na kiran sallah da kuma zuwa masallaci da sauransu.
Namiji. Mm. Na'am.
To wannan na farko kenan. Abu na biyu, kowane akwai aikin da Allah ya raba masa.
Mm.
Shi yasa Allah Ubangiji kamar inda Imam Malik, akwai wani bawan Allah da ya taɓa ce da Imam Malik ya baro bautar abin da karantarwar da yake yi, in ya so sai ya zo sai su ci gaba da yin bauta.
Mm.
Sai Maliku yake cewa a'a, ya inna Allaha qasama al-a'mal kama qasama al-arzaq.
Mm.
Allah ya raba ayyuka kamar inda ya raba wato arziki.
Mm.
Yace shi Allah Ubangiji za ka iya samun wani Allah masa fatahi a sallah amma bai masa fatahi a yawan azumi ba.
Mm.
Wani a masa fatahi a azumi ba a masa fatahi a jihadi ba.
Ya ce to ni na yarda da abin da Allah ya raba ya ɗauka ya bani. Kuma yana kallon shi ayyuka na karantarwa, ilimi da yaɗa shi yana daga cikin al'amura na alheri. Ya ce laqad raditu bima qasama Allahu li, in ji Imam Malik. Amma wa ma azunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi wa arju an yakuna kilana ala khairin wa bir.
Na'am.
Kai naka bautar kake yi ka je ka riƙe. Shi kuma na ta'alimul ilmi ne da sauransu shine nake yi da wa nashri.
Na'am.
To kowa na da nashi.
Na'am.
Ita mace tana da ayyuka da dama da zai bata ne lada.
Lada.
Ina fata an fahimta. Wannan dafe-dafen da take da Ramadana ai ba ƙaramin lada ba ne. A ce ta zauna ta ba da lokacinta ta dafa nan gurin, a soya can, a matsa can, ita kaɗai tana wannan ayyukan kuma ta yi azumin. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To me ake so ta yi? Da haka kada a zo a ce kuma a dole sai an barta ta zo ta yi aiki irin na maza. Wannan aikin nata tana samun lada, kuma ina kallon inda maza za mu hankalta sosai da gaskiya duk bayan Ramadana za mu yi wa matanmu wata kyauta ta musamman.
Allahu Akbar.
Saboda tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, mata na ƙoƙari. Mafi akasari su suke tashin mu da sahur.
Yau da sahur.
Kuma lokacin da za ta tashi tana ta toye-toyenta, wallahi kana bacci. Ta tashi ta haɗa nan, ta toya nan, ta ji da 'ya'yanta, ta tashi za kuma su je makaranta. Lokacin da kake koman bacci za ta tashi ta shirya yara, haɗa su kuma ta yi azumi.
Haka.
To kuma haka za ta yi ta yi ɗan abin da za ta ɗan samu ta ɗan huta ɗin, yara sun dawo daga makaranta. In an dawo kuma wani gidajen mafiya akasari tun ƙarfe 2 ko ƙarfe 1 an fara shirye-shiryen buɗe baki. To kuma duk wannan aiki ne na lada wanda mace take yi, wanda kuma namiji baya samun wani.
A ba samu.
Eh, da haka namiji ya je ya riƙe nashi, su ma kuma matan su riƙe me nasu.
Nasu.
Kuma za ka tarar duk da haka za ka tarar ta tashi ta je gurin tafsiri, ta dawo kuma ta je gurin tarawi, kuma ta je gurin tahajjudi.
Tafsiri.
Wani aiki ake so ta yi bayan wannan?
Allahu Akbar.
To ina kallon su mata a ɗan sassauta musu, kuma mu musamman matanmu na wannan ɓangaren gaskiya muna ƙara gode musu.
Na'am.
Kuma ya kamata ba duk wani namiji gaskiya bayan sallah in Allah ya hore fa ya yi wa matarsa kyauta ta musamman.
Allahu Akbar.
Wannan kyautar na cewa na gode, duk da cewa inna ma nut'imukum liwajhillahi ne la nuridu minkum jaza'an wala shukura, amma la yashkuru Allah man la yashkuru nas.
Na'am.
Aƙalla naka ka ce ka gode. To haka yana kallon mace ta tsaya akan aikinta ta ci gaba da wannan aikin, za ta samu lada.
Na'am.
Don mutanen da take ciyarwa suna da yawa, kuma mutanen da suka dogara da ita ɗin ta yi wannan ayyukan suna da yawa.
Na'am.
Hatta mijinta ya dogara da wannan abun, 'ya'yanta sun dogara, za ka samu har maƙota wannan abun ake jira.
Na'am.
Shirye-shiryenta ta bayar, Allah ya saka mata alheri.
Amin, amin. To kun dai ji maza sun ji, mata ma sun ji. Ko da yake mata suna ta turo ƙorafi cewa yawanci ayyukan da suke yi ma sai ga su gama dafe-dafen abinci sai kuma ma a zo a ce ba su yi ƙoƙari ba. Wani ma ya ce ai ba a yi kaza da ya ce ai ba ko wani abu.
To kowa na da nashi dalilin ai.
Mm. Mm.
Shi namiji dama nutsuwa yake buƙata, in ya kwaso rikicinsa shi aka ce litaskunu me ilaiha.
Na'am.
A dama ana buƙatar ya samu nutsuwa ne gurinta, kuma dama dole mace ta fahimci wannan.
Ilaiha, na'am. Natsuwa.
Shi namiji yake fita waje ya ɗan yi hayagagarsa, ya buga ya buga ba ta san me ya faru ba.
Na'am. Mm.
To wani lokacin an je abin da ake nema don su samu rayuwar babu.
Mm.
To kuma ya dawo gida cikin ruɗani. To kaga in ta tashi ma zai ce ma duk abincin da ta dafa ma duk ba daɗi.
Subhanallah. Mm. Subhanallah.
Ba kaza ba kai kaza ba. A ɗan bashi dama ya ɗan yi faɗansa, in ya faɗansa kuma zai dawo ya huce, kuma dai zai ci abincin.
Mm. Na'am.
Eh, sai ya ci abincin sai kuma ya huta. Sai kuma a zauna mai lafiya.
Mm.
Wannan shine babu. Da haka kada mu zo mu ce wai shi ba za a bar shi dama ya ƙorafi ba.
Eh, shi ma bashi yayi.
Allah kaɗai ne ya san me yasa yake wannan ƙorafin.
Na'am.
Allah kaɗai ne ya sani, sai kuma ku tambaye shi zai faɗa muku me yasa yake ƙorafin idan hankalinsa ya kwanta.
Masha Allah. Allah ya sa mu dace. Mai tambaya na gaba yake cewa, ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yace malam, yaya azumin mutumin da yake cikin watan Ramadana kuma yana kalle-kalle na batsa da sauransu?
A to ai ya riga ya san azuminsa da yayi in akwai azumi ne. Manzon ke cewa man lam yada a qawla zur wal jahl wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharaba.
Mm. Mm.
Idan mutumin da bai bar ƙarya ba, bai bar jahilci ba da kuma aiki da jahilci, Allah bai damu ba, bai da wata buƙata dan ya bar cin abinci da Shan abin sha.
Bai da lada kenan.
To bai da lada kenan, don manzon Allah yake cewa akwai wanda zai yi azumi ba shi da komai sai ya ji yunwa kawai da kishin ruwa.
Hasbunallah.
To da haka duk abin da ake samu na azumin bai da shi.
Bai da komai.
Bai da komai. To mutum ya zo yana azumi kuma yana kalle kallon batsa, to me yasa aka ce azumi? Ai azumi magani ce ta take kawo gaddul basari wa ihsanul farj da kaful adha.
Na'am.
Shi yasa manzon yake cewa idza kana yawmu sawmu ahadukum fala yarfas wala yaskhab. Ka gane, ba a san rafas, saduwa ko kuma wani abin da yake da alaka da ita.
Mm. Na'am. Ɗaci.
Kan nan kuma ba a san ma a sakhab, shine irtifa'il aswat, a rinka ɗaga murya ana yi.
Na'am.
Kuma aka ce in mutum ma ya nemi ka da rikici, ka ce inni imru'un bi sa'im, ni mutum ne wanda nake azumi.
Sa'im.
To duk wa'annan zai nuna mutum cewar shi mai azumi ba a san shi da abin da ba, domin asalin azumin ai Allah ce la'allakum bi tattaqun, taqwa ake so a samu.
Tattaqun.
Kuma mutum yana azumi yana kallon batsa, a ina ganin anya ko ya san me yake yi kuwa? A'a, ina ganin kamar bai san azumi yake ba. In ka ɗauko fatawa ta Ibn Hazm al-Andalusi, ina kallon mutum ya yi wa'annan abubuwan ma azumin ma bai da shi gaba ɗaya. To amma dai mu mun ɗan saki wannan fatawar, a dai dawo dai a ce azumin ka dai an masa ka masa rauni da kanka, kuma yana iya zama kawai azumin ka amma baka da lada. Allah ya sa mu gane.
Allah ya sa mu dace. Dan mutane da yawa da za a ce suna azumi ba su da lada kenan.
To Allah Ubangiji ya sauke. Eh, amma dai fatan mu shine su gyara.
Amin, amin.
Eh, su fahimci cewar fa shi azumi ana kaucewa zunubi gaba ɗaya.
Na'am.
A shi yasa su sahabban manzon Allah in suna azumi masallaci suke shiga. Sai ce na hafazu saumana ai wala nartaba ahadan.
Saboda kar a yi zunubi. Na'am.
Shi bari mu ba azumin mu kariya kada ma mu zo muna yi da mutane.
Na'am.
Eh.
Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya saka malam da alkhairi. Mai tambaya na gaba ya ce shin mutum zai iya irin magani da ake sha, wanda yake ɗauke da wani abu na haramun a ciki, in ya sha yana da laifi, akwai laifi?
To ina ganin sai ya fito da tambayar sa a fili.
To.
Domin yana ɗauke da abu na haramun kamar wani iri. Duk da mutane suna kallon shi magani, dole sai a kalle shi shi kan shi maganin wajibi ne ko mubahi. To kaga shi magani ya kasu kashi kashi. Akwai ana addu'a a warke ai, kuma ana tawakkuli a warke, kuma ana shan magani mai a warke.
Na'am. A warke.
To kuma babu wata cutar da addu'a ba za ta warkar da shi ba. Babu cutar da tawakkali ba zai warkar da shi.
Na'am.
Da haka ana shan magani, ana kuma ƙin shan maganin, kuma bai zama laifi ba. Kaga ai shi yasa Anas dan Maliku da bai da lafiya aka ce bari a kira masa likita, sai yake cewa a'a, ya ce at-tabibu amradani. An gane me nake nufi? Mara likitan shi ya ɗora min rashin lafiya.
Nufi.
Sai da nake cewa wai za mu ritu fa huwa me yashfi.
Ko shi.
Da haka wanda ya ɗora masa rashin lafiya Allah ne.
Allah ne.
Har yake cewa wallahi inda in aka zo masa da likita shinshina shi zai ya warke. Ya ce wallahi ba zai shinshina shi.
Allahu Akbar.
To da haka shi yasa kaga an ka ɗauko hadisin da muke karanta wanda Ukasha bin Mihsan ya ce a roƙa masa Allah ya zama cikin wannan mutanen. Har wani ya tashi ya ce ai shi ma, amma aka ce a saba gabe ha Ukasha. Ka duba cikin wannan hadisin zaka ga ai an faɗi wasu mutane da za su shiga aljanna bi gairi hisabin wala iqabin.
Tashi ya Kabin.
Aka ce humul ladina la yarquna wala yastarquna wala yatadayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun.
Na. Nuna. Tawakkaluna. Na'am.
To kaga me la yarquna wala yastarquna? Ba sa shan magani.
Na'am.
An gane, su ba sa shan magani. Zaka shan magani ba wajibi ba ne. To yin magani kuma da haramun fa, tunda akwai wani dama wanda mutum zai samu sauƙi ko da ba a yi amfani da wannan maganin.
Wannan maganin ba.
To suke kallon cewa baya halatta a yi amfani da haramun wajen magani.
Na'am.
Har aka kawo wani hadisi in ya inganta a cewar Allah bai sanya shifa ummati fi ma harama alaihim ba, akan abin da Allah ya haramta musu.
Na'am.
To kaga kenan duk abin da aka ce an ɗauko kamar naman alade, kamar turyaki da ake da wanda ake dafa in sammu da shi.
Eh.
Za ka tarar ai akwai hadisin da ake cewa manzon Allah ya ce ma ubali sharitu turyaqan aw ta'allaqtu tamima aw qultu shi'ra min qibali nafsi.
Na'am.
To za ga hadisin ai bai inganta ba. Misali, to kaga shi turyaki suna yin sa ne da kitsan alade da sauransu domin a yi dafa'i na me Na poison a jiki.
Na poison ɗin. Mm.
To amma dai hadisin ma bai inganta ba, balle a ce to a bari mu tabbatar da shi da sauransu.
Na'am.
To in ka kalli abin, za mu ce da kai ba za ka yi amfani da haramun ba domin kana neman Allah warkar da kai.
Na'am.
Kuma na biyu shine shi maganin ai ba a cikinsa waraka take ba. Da haka wanda yake warkarwa waye?
Allah ne.
Allah. To kuma ka zo ka saba masa kuma kana so ya ansa maka addu'arka.
Mm.
To kaga mutum ba zai ba. Da haka ba ya kamata a yi amfani da wannan ba. Amma kuma duk da haka wasu malamai suna kallon shi magani cecen rai ne ake so a yi.
Mm. Mm.
To idan kuma za a ceci rai, to akan aje duk wani abu na halal. Idan ya zama cewa sai an yi amfani da haramun a ceci wannan ran, to duk abin halal sai a manta da shi, sai a yi amfani da wannan.
Ake tara. Mm. Na'am.
Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ba mu malam lada. Insha Allahu, masu tambaya tambayoyin na da yawa, amma za mu ɗan amsa tambaya ɗaya zuwa guda biyu kafin mu rufe insha Allahu. Mai tambaya na gaba ta ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce malam, ni ne nake tare da mijina, sai ya ce min in na ƙara taɓa wayansa a bakin aurena. To na zo na taɓa wayan bai ma sani ba. Sai daga baya nake sanar da shi fa na taɓa wayan shi fa, kuma ga umarnin da ya faɗa cewa a bakin aurena. Ta ce to yanzu malam yaya hukuncin yake?
To akwai, bari ɗauko fatawa ta su malaman Saudiya a nan gurin.
Na'am.
Wanda su abin da suke kallo shine za a duba niyyar mutum.
Mm.
Idan mutum ya ce idan kika aikata kaza kin saku, to za a tambaye shi niyyarsa.
Na'am.
Da gasken saki ne ko kuma yayi ne littakhwif.
Na'am.
Idan yayi ne don ya tsorata ta, to ba ta saku ba. Amma idan yayi da gasken ne shi niyyarsa saki ne, to wannan sakin ya tabbata.
Saki ne. Mm. Na'am.
Shi ne misali a ce ɗalaƙut ta'aliq ne, ka rataye sakin da wani abu.
Mm. Na'am.
To wannan shi ne gaskiya fatawa wacce tafi yawo haka.
Na'am.
Shi ne za a zo a tambaye mutum niyyarsa da sauransu.
Mm.
To kan nan kamar su Ibn Hazm suna kallon ba ma saki ba ne. Suka ce ba za ka yi saki kafin lokaci ba. Shi ne ba za ka zo ka ce a wance na sake ki kafin lokaci ba.
Mm.
Dole shi saki ana yin shi ne halan, ba a yin shi da alƙawari.
Mm.
To su a wurin suke kallon wannan ba saki ba ne kawai. In faɗi magana ne. To amma dai ka ga mu a ƙasan nan ai da malikiya muka fi amfani da ita. Su kuma gaskiya malikiya wurin su gaskiya sakin nan ya saku.
Haka sosai. Yayi. Mm.
To kuma ga shi namijin ya ji tsoron Allah kuma ya zama mai wayo.
Mm.
Allah ya hana mata igiyar saki don mu zauna lafiya. Domin da an ba su igiyar saki da dukkaninmu na an sake mu. To kuma sai cikin wautarsa sai ya ɗauki igiyar sakinsa ya bata.
Sai ba ta.
To kaga ai ko yana so ko baya so sai ta saka ko za ta saki kanta.
Mm.
Ita mace daga lokacin da ka ce kada ka yi kaza, wallahi abin nan. Akwai wani mawaƙi na waƙa akan mata. Ya ce innan nisa ka ashjarin, ya ce nabat na ma'an min hunna murun, ya ce wa ba'dul murru ma'kul.
Mm.
Ya ce inna nisa walau suwirna min zahabin fihinna min hafwatil jahali takhyil.
Subhanallah. Mm.
Ya ce inna nisa mata yunhaina an khuluqin fa innahu la budda wajibun maf'ul. To kaga duk inda ka ce da mace kake kaza, to gaskiya sai ta yi.
Sai ta yi. Sai ta yi.
To me ne ɓata lokaci duk da cewar kana ganin wannan wai takhwif ne ko sauransu.
Eh, eh.
Ita mace ba ka zuwa ka ce da ita kawai wai in kin yi kaza zan sake ki.
Mm.
To shikenan kai kaza ɗin za ta yi ɗin.
Sai ta yi.
In dai mace ce za ta yi.
Na'am.
Gaskiya duk wanda ya san mace za ta yi. Sai dai shi namijin ya guji haka.
Na'am.
To amma fatawa ta ƙoƙuwa kawai shine za a tambaye shi niyyarsa ne.
Mm. Na'am.
Idan niyyarsa ɗin saki ne to eh yauwa, idan kuma littakhwif ne to shikenan.
Da gaske kamar yadda ya faɗa. Na'am.
Kuma za a yi masa ladabi kada ya ƙara yin wannan furucin.
Mm. Na'am.
Dan furuci ne da bai da kyau.
Na'am.
Kuma ita mace ba a bata wannan damar.
Na'am.
In ka bata damar haka kawai in ta ji daɗi ma sai ta saki kanta.
Sai ta saki kwanta kawai.
Eh shikenan. Kuma tai ta kuka, kai ma ka shiga uku.
Hasbunallah.
Eh, Allah ya sauke.
Amin, amin. To a yi haƙuri masu kallo da sauraro, akwai tambayoyi da yawa amma a nan za mu tsaya saboda duba ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Muna mu ƙara wato tunatar da masu kallon mu cewa lambar da ke a gaban akwatin talabijin ɗinku da kuke gani da shi za ku ci gaba da turo da tambayoyi insha Allahu malam zai karɓa. A daina kira, a turo da tambayoyi don Allah.
Yawanci za ga an kira a ce malam yana kusa, ina da tambaya. To malam baya kusa a wannan lokacin. Akwai abubuwa da yawa da shi malam yana ciki yana yake yi, bi ma'ana malam akwai shugul da yawa a kansa. So ba duk lokacin da mutum ya kira zai iya samun malam ba. Kuma ba kowane lokaci da kake da tambaya za a iya amsa maka ba a wannan lokacin. Amma in sha Allahu idan muka zo shirinmu na tambayoyi da amsoshi, in sha Allahu malam za a yi ƙoƙari a karanta wannan tambayoyi. In ka rubuta malam zai amsa. Amma wani lokaci mutum ya kira ya ce ga tambaya har ya karanto tambaya, ya cewa tambaya na kaza kaza a gaya malam, ko kuma za a iya mantawa. Amma idan ka rubuta ka turo mana a message, to dama yana message za mu duba sai mu karanta, malam in sha Allahu sai ya samu ya karɓa. Amma a daina kira, a dinga turo da saƙo ne. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kuma ya ƙara zama da ƙasarmu lafiya gabaki ɗaya. Malam addu'a kuma Allah ya ƙara malam lafiya da imani da iyalansa gabaki ɗaya.
Amin.
A nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha ruwa lafiya.
Wa alaikum assalam.